Muka je Najeriya, hukumar tsaro ta farin kaya ta yi kira ga al'ummar ƙasar su kasance cikin shirin kota kwana, tare da taimaka jami'an tsaro da bayanai game da barazanar tsaro a Abuja, babban birnin ƙasar. Kiran na hukumar ta DSS na zuwa ne bayan gargaɗin da ofisoshin jikadancin Amurka da Birtaniya suka yi wa 'yan ƙasarsu da ke Najeriya kan yiwuwar kai hare-haren ta'addanci a ƙasar, musamman birnin tarayyar Abuja. To, daga Abujar ga rahoton da Raliya Zubairu ta aiko mana.
Hukumar tsaro ta farin kaya ta Najeriya ta ce ta samu saƙonni da dama daga wurin jama'a waɗanda suka nemi ƙarin bayani game da sanarwar da Amurka da Birtaniya suka fitar a jiya Lahadi. Hukumar ta DSS ta ce ko a baya ma ta fitar da sanarwa irin wannan, inda ta gargaɗi 'yan Najeriya game da barazanar kai hare-haren ta'addanci. Sai dai ta kira ga 'yan Najeriya da su kasance cikin shirin kota kwana tare da taimakawa jami'an tsaro da bayanai akan duk wani abu da bai kwanta musu a rai ba. Tun farko ofishoshin jakadancin Amurka da Birtaniya sun yi gargaɗin cewa za a iya kai hare-haren ta'addanci a gine-ginen gwamnati da wuraren ibada da makarantu da kuma wuraren da ake samun taruwar jama'a a ƙasar, musamman a birnin tarayya Abuja. Game da haka ne gwamnatin Amurka ta ce za ta rage yawan ayyukanta a ofishin jakadancin ƙasar har zuwa wani lokaci. Ita kuwa Birtaniya ta kira ne ga 'yan ƙasarta da su yi taka tsantsan game da wuraren da suke kai ziyara, musamman wuraren yawon buɗe ido. Tun bayan harin da mayaƙan Boko Haram suka kai wa gidan yarin Kuje a watan Yulin da ya gabata ne ake ta nuna damuwa, musamman idan aka yi la'akari da cewa da dama daga cikin fursunoni sama da 400 da suka tsere mayaƙan ƙungiyar Boko Haram ne. Sai dai hukumar tsaro ta farin kaya ta kira ga 'yan Najeriya da su kwantar da hankulansu. Kuma a cewarta tana aiki tare da sauran hukumomin tsaro akan yadda za a tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a cikin birnin da kuma ƙasar baki ɗaya. Ita ma rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce tana nazari akan sanarwar da ofishoshin jakadancin Amurka da Birtaniya suka fitar, kuma a shirye take ta ɗauki matakan da suka dace. Raliya Zubairu, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.